Ɗan uwana Muhammadawa, Tijjanawa, mutanen
Wannan ta lalace.
Zan taƙaita bayani na musamman akan shehi, Allah ya gafarta. Farko dai, idan mutum ya san Allah, shehi har yanzu yana da rai. Ba zuwa kuma da yake zuwa duniya irin da muka bar baya. Duk abin da yake a lokacin shehi ya ɗorawa, ba abin da ya ragu. Abu na biyu, nan shi ne tushen yin maulidi. Sanda shehi ya fara maulidi a garin nan, wajen maulidi bai fi biyar ba. Amma yanzu ban da Allah, ba wanda ya san wuraren da ake maulidi. Kaga wanda ya tabbatar da cewa wanda duk ya asarta wani abu na alheri, alherin zai bi. Na uku, Allah ya mana wata baiwa da ba mu sani ba, shi ne ya albarkace mu da 'ya'yan shehi na guda huɗu. Ni a wajena akwai hikima babba da Allah ya haɗa su maza sai daga baya. Sai ba shi maza guda huɗu kawai. Adadin khulafa'ur rashidun, wanda daga kansu ba za a sake wani khalifa, sai dai a ce tabi'i ko wani mabi. To a nan zawiyar aka tabbatar mana cewa Maulana Sayyidina Bashir shi ne halifa na farko, Maulana Malam Muntaka na biyu, Maulana Malam Aminu na uku, Maulana Mahmud na huɗu. Wannan su ne adadin halifai na manzon Allah, wanda duk duniya ake da su ne khulafa'ur rashidun. Amma mun yarda in wayannan suka tafi, to duk wanda zai zo tabi'i ba halifa ba ne, sai dai a ce halifar halifa. Na huɗu, akwai abubuwa da yawa wanda albarkacin shehi muka same su. Na farko, duk wanda ka ga ambaci shehi a ƙasar nan, wallahi albarkacin shehi. Da babu shehi. In ka ga an ce shehi, za ka suna mutum ne Tijjani. Allah ya ƙara masa karama. Na biyar, ka dubi ɗaukakar unguwar nan. Da gida unguwar nan baya fin miliyan 1, amma yanzu ka dubi gida fin miliyan 10 albarkacin shehi. Kuma albarkun da wallahi ba za su tsaya nan ba, Allah ne ya san inda za ka zo tsaya. Na shida, kamar inda mai shiri yake bar annabi, yake cewa ja'a akhiran sabiqan ma taqaddama. To ni akan shehi, akan duk wani malami a garin shi ma haka yi. Shi ne na ƙarshe a shekaru, shi ne na ƙarshe a wajensu, amma ba wanda Allah ya ɗaukaka kamar. Ka duba zawiyar nan, ita ce ta ƙarshen zawiya da aka yi masu ba mu da kamar ta. Ga kwanan nan, kwanan nan za a buɗe masallaci, shi ma albarkacin ne. Babu wani malami wanda aka yi masallaci cikin irin wannan. Kuma jama'a ne daban-daban, mai kwabo, mai taro, mai ɗari, aka zo aka gina. Duk wannan albarkaci ne. Haka, kamar inda wani ke cewa, shi ba Balarabe da yake faɗar wata magana kan cewa yau ko ina sai ruwan daɗi suke ta gudu, salka ta huta waje tudu walau rijiya, mai so ya sha to ya ɗiba ba haɗi da kari, amma sadakinsa imani da zuciya. Kuma wannan na yi apply ɗinsa ga shi. Duk wanda yake son zaman lafiya, duk wanda yake son shiriya, wallahi bai haɗu shi. Ɗaya daga albarkar za ka gani za su ɗa guda uku da zai biya su in taƙaita ba za ku ko awa ɗaya za a bani, wallahi zan taɓa karamomi na shi. Na farko, ka duba Alayhi Sidi Mutara, ɗaya daga cikin masu arziki a garin nan. Ya bi ba abin da bai ba, bayan sa ta yi kyau. Aka yi sa'a bayan shi ɗansa ma yanzu ya tsaya yana yin abu daidai ko fiye da abin da yake ya yi.
Domin sai ni da kansa ya zo ya faɗa. Na bakwai, ƙanina ɗan kwana Mahmud. A nan gidan aka ɗaura wa mahaifinsa, mahaifina shi ya ba shehi ya ba mahaifinsa hannu. Yau ga abin da Allah mai da Mahmud. Yau ga abin da Allah mai da shi. La fakra, wallahi duk Kano da ke gwamnati. Ba wanda ya san mutanen gwamnati kamar Mahmud. Shugabannin na baya, ‘Yar'Adua Allah ya gafarta masa, Umaru Allah ya gafarta masa, Atiku irana, Bola, wallahi duk ba mu ne ya kai su haɗa. Wannan duk albarkaci ne na shehi. Sannan ina fariya guda ɗaya zuwa biyu. Maulana Bashir, Allah ya taimake shi, bai da kuɗi. Ba za ka gan shi gidan wani ya je don neman kwabansa ba. An ka gan shi gidan wani, wallahi wani abun arziki ne kai shi. Ina ba ne da ka bi shekunan da nake bi a Kano bi ne kadai, sai ni Bashir da Zani dole guda. Sauran ina girmama su ɗan gidansu ba don halayensu ba. Su ma na son su gyara. Muna kiran da dukkanin shekunan su fita da harkar siyasa. Mu da tsautsayi ya isa mu a ciki, su ƙyale mu ne. Mai shiriya ce, wa man lam yusahibna tadana wa jahata. Duk wanda ya ce zai kauce mana, ma za mu kauce masa. Muna ganin girman su da abin da suka gada, muna ganin girman su da iyaye. To dan Allah su tsaya iya baiwar da Allah ya yi. Siyasa ba ta su bace, kuma rayuwa ba ta kasance haka ba. Sannan a ƙarshe ba ina so in gabatar da godiya ta musamman ga kwamitin makarantar. Abubuwan da ake yi, Allah ya saka da alheri. Kuma na ga ƴan uwan Sayyidi na wajen mahaifiyarsa duk shekara suna zuwa. Amina ne guda biyu, duk sun yi kuɗi. Ni ne Allah ya ban nasu. Da Hayalawa da Mahmud. Allah ka saka musu da alheri. Sannan zan sake yabawa gidan rediyon Premier. Ni na sa su kwana live, Express live, da live. Waɗannan masu gida, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka biya musu da alheri. Sannan ni da Mahmud da Profesa, sanata ya ce mu zo mu wakilce shi. Wallahi ba muna zuwa gidan nan muna hidima don a zaɓe mu ba. Wallahi muna yi don mu samu albarkar gidan nan. Allah ya riga ya gama hukunci duk abin da zai yi. Abin da muke nema albarka. Kuma ni abin da na ɗau gidan nan shine miƙati. In kana neman nasara, to ka zo gidan shehi, wallahi ka ɗauki miƙatin da ka kai nasara. Wannan wallahi shine abin da yake kawo. Haka ina gabatar da godiya ga ɗan majalisar mu na cikin gari, Sarki Aminu. Ni na matsanta masa kafin a maulidin nan sai an zo an sa mana kullum. Kuma ya zo ya yi, Allah ya saka masa da alheri. Sannan akwai ɗan majalisar mu na Bichi, shi kuma na faɗa masa ba dan sai shekarar da ya dawo ba, zai sai janareto wanda ba zai kasance ƙasa da miliyan 10 ba, wanda zai ba da shi ga zawiya da masallacin nan. Shi kuma tana tabaro bayan abin duk da yake yi wanda ba za mu ambata ba. Na faɗa bara dan Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma ba dan abin ba. Shi kuma ya alƙawarin kan cewa sayyidi in ya yi izini zai zo sa sola a nan zawiya, zai sa a masallaci kafin a buɗe. Duk wayannan abubuwa wallahi ma yi dan Allah. In dan jama'a ne, Allah ya ba mu jama'a. In dan sutura ce, Allah ya ba mu sutura. A ƙarshe ina roƙon Allah, Allah ya ƙara wa Halima lafiya. Inda ta yi kyau, Allah ya sa gobe ta fi kyau. Almajiransa musamman a lara a cikin Khalifa, Allah ya saka masa da alheri. A yi mun abuwa, Halima kuma zai ce wani kuma ba wa gashi dole, shi da ma riƙon ƙwarya ya yi. In mutum ya san Jonathan riƙon ƙwarya ya yi. To shi ma Halifa riƙon ƙwarya ya yi kafin Allah ya taso da Sayyidi Bashir. Kuma kafin ya larura ta same shi, ya saki ya ba Halifa ya je wani kawo.
Shekaran jiya purposely na je Abuja don in taho da shi, sai wani abu yau wallahi ya same shi wanda ba zai iya zuwa ba. Yace minista Ata izo, shi kuma a yanzu suna Lagos suna inspection wani abubuwa. Sai ce ga Professor izo, wanda ina son sayyidi a cikin addu'o'i a sa shi, da shi ne provost na Bichi. Yanzu ina jiran tsammani Allah sa ba shi minista ko wata university. Amma kai kuma kan ka kawo sadaka. Ba kawai sai an maka addu'a sadaka ba. A'a, ko da menene? Yawwa, an ce an ka je wajen annabi, ka gabatar da wani abu. Kuma kamar da nake faɗa na ƙarshe, wallahi, wallahi, ni tsari na wajen annabi, wallahi sai kira sai kuma Allah ya tashe ni tare da shi, wallahi suna zan ba da minti 2, Professor in sallama da ku, dan a san kan cewa ya zo ya samu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da farko ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani ya sa ni aka gama goma
Sama ga. Ku zauna. Ku zauna. Za a samu masa waje.
Da kuma shugaban ƙasa yana ta ƙoƙarin bijiro da wato tsare-tsare waɗanda za su iya wato ainihin sauwaƙawa da kuma warware manyan manyan matsalolin da muke fuskanta, wanda suka shafi tsaro, wanda suka shafi ɓangaren noma, wanda suka shafi ainihin samar da matasan aiki. Amma waɗannan wato ƙudurori ba za su ci nasara ba sai da addu'a da ainihin manyan manyan jami'an da Allah ya yarda su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu majalisi da kiyaye lafiya da gwamnati a mana addu'an nan da muke fata domin mu samu ci gaba a ƙasar nan gaba ɗaya. Wannan shi ne a taƙaice wato ainihin saƙon mai girma wato ainihin matakin wato shugaban da na ƙasar Najeriya wato Alhaji Faisal Mawa'idi.
Ai kuma tun da taro, ai taro ya zo ƙarshe.
Eh, addu'a dama dai zan yi bayani, ɗan guntun bayani ne to kuma shi ga tun daga Shehu Malam Abdullahi ya zo, amma shi ya mutu ne 10 saura ta ko ɗan minti 5 ne taɓa sai mu godiya kawai ga mutane, kuma sai a yi addu'a.